الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya nufe mu da haɗuwa da ‘yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da ghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Yau rana ce ta 25 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta zo daidai da 16 ga watan huɗu, wato watan April, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2023. A wannan rana ta Lahadi, muna addu'a ta musamman ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, a masu girma shugabannin addinin Musulunci na jihar Adamawa, musamman manyan malumanmu da limamanmu, kuma musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa, daraktan agajin jihar Adamawa da dukkan mataimakansu, da kuma shugabanninmu na kwamitin tafsiri, da kuma 'yan jaridunmu da 'yan agaji da sauran jami'anmu na tsaro. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin ladan nan baki ɗaya. Duk wanda yake ba wannan karantarwa gudunmawa, wato ma'ana yana ba da gudunmawa don ciyar da Alkur'ani gaba, da wanda ke saurara kusa da nesa, mazanmu da mata, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi, ya kare mu daga dukkan sharri, ya sa Alkur'anin nan ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. Alhamdulillahi, muna cikin wannan sura, sura ta 28, wato Suratul Qasas, kuma insha Allah za mu ɗora daga inda jiya muka tsaya. Don haka alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنما أوتيته على علم عندي، أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا، ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
To bayan Allah madaukakin sarki ya gwada mana halin da Ƙaruna ya kasance a ciki na ainihin wato alfahari da ɗagawa bisa abin da Allah ya mishi baiwa da shi na dukiya, kuma sai mutane suka kasu, akwai waɗanda saboda son duniya suna sha'awar ina ma da su ne Ƙaruna. To amma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu baiwa da ainihin ilimi na kaɗaita Allah da kuma gudun duniya, to sai ya zamana su suna ƙyamar abin da yake yi, ba ƙyashin dukiyarsa ba, a abin da yake yi da dukiyar ta hanyar wulaƙanta talakawa da kuma ainihin nuna gadara da alfahari da isa da homa. Saboda haka ana cikin wannan yanayi a lokacin nan, sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayani dangane da halin da ya tsinci kansa a ciki. Allah ya ce,
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
To dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Dama ya kasance daga cikin jama'ar Annabi Musa ne, saboda alfahari da gadara da girman kai ya sa shi ya waru daban, mutanen Annabi Musa na gaskiya su kuma daban. Don haka a wannan lokaci da ya fitowa irin tasa don ya burge mutane ko ya ba ma wasu haushi saboda gadaran Allah ya ba shi dukiya. To sai aka yi sa'a Annabi Musa alaihi salam wata rana ya fito ya tara mutane yana musu wa'azi. Yana cewa duk wanda ya yi kaza ga hukuncinsa, duk wanda ya yi kaza ga hukuncinsa, duk wanda ya ƙazafi za a yi masa bulala. Ya faɗi adadin bulala da za a yi masa, ma'ana ya kawo dokoki na ainihin wato waɗanda suke na haddi wadda Allah ya aiko masa da shi a cikin Attaura. Mutane sun taru suna jin waɗannan wa'azozin, suna jin ayoyin Allah da ke cikin Attaura. Daga cikin wa'azinsa ya ce kuma duk wanda ya yi zina tare da aure shi ma za a jefe shi. Daga cikin masu jin wa'azin nan ƙaro ne na cikinsu. Ana tsatsaye ko ana zazzaune ga jama'a sun taru ana jin wa'azi. Annabi Musa yana ta wa'azi. Da Annabi Musa ya zo kan wannan nukɗa ta cewa duk wanda ya yi zina in dai yana da aure za a kashe shi, in ko bai da aure za a yi masa haddi wanda ya dace da shi. Sai Ƙaruna ya ce to wannan abin da kake faɗi Musa ko kai ne? Ya ce ƙwarai ko ni ne. Ya ce to ga wacce dama ya tsada da wata mata, wata karuwa, ya yi jinga da ita cewa ta zo ta ci mutuncin Annabi Musa. In jama'a sun taru ana wa'azi, ta ce ita ɗin nan Musa ya neme ta ya yi lalata da ita. Subhanallah. Ana cikin wannan sai Annabi Musa ya ce, sai Ƙaruna ya ce da Annabi Musa, ai ga wacce an santa da wannan sana'ar, ka yi lalata da ita, saboda haka yanzu wannan hukuncin da kake faɗi kenan kai ma ya hau kanka. Sai Annabi Musa ce a kira ta. Da aka kira ta, ta zo cikin jama'a ba wani abin ɓuya. Annabi Musa ya ce mata ta ji tsoron Allah, ta faɗa tsakaninta da Allah, Shin ya ma taɓa wani wata alaƙa ta taɓa shiga tsakaninsu da ita har ta kai ga lalata? Ta ce wallahi Annabi Musa bai santa ya mace ba, babu wani alaƙa tsakaninsa da ita. Ƙaruna ne ya yi jinga da ita cewa ta ɓata wa Annabi Musa mutuncinsa, ta zubar masa da mutuncinsa, ta ɓata masa suna, cewa ta ce ya yi lalata da ita. Tana faɗin haka sai Annabi Musa ya addu'a dangane da wannan sharri da Ƙaruna ya masa. Addu'ar annabawa karɓaɓɓiya ce. Yana wannan addu'a sai Allah ce mana fakasabna bihi wa bidarihi al'ard, sai ƙasa ta ainihin kifar da su, ta nitsar da su, da shi ƙarunan da gidansa na alfahari da duk abin da yake da shi, kawai sai suka nitse a ƙasa. Allah kenan. A wannan lokaci Allah ce fa ma kana lahu min fi'atin, duk da dukiyar tasa da alfaharin da yake da mutane, bai kasance ba gare shi wata jama'a yansurunahu, wanda za su taimake shi lokacin da aka zo ana suna ji suna gani, ga jama'ar da suke kallo, ga 'yan kallo, ga ainihin barorinsa, ga waɗanda suke karɓan dukiyarsa, suna ji suna gani, kawai sai ka yadda ka san abin nan da ake yi, girgizan ƙasa, ƙasa ta buɗe, gida bene hawa 10 hawa kaza ka ga yana nitsewa a cikin ƙasa. Haka ƙaruna ya kama nitsewa, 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 sai kallo ake ta yi. Kuma daga shi sai gidan nasa da abin da ya mallaka duk suka yi ƙasa gaba ɗaya. Ya taɓa hurumin bawan Allah, annabin Allah, shi ne Annabi Musa. Wannan yana gwada maka cewa da annabawa da duk mutanen kirki, salihan bayi, malamai na gaskiya, wallahi faɗa da su faɗa da Allah ne. Allah ya sa mu dace. A wannan lokaci suna kallo, ba mai iya taimakonsa. Ai ba wani mai hana Allah ya yi wannan hukunci min dunillahi, koma bayan Allah madaukakin sarki. Wa ma kana, kuma shi bai kasance minal muntasirin, mai ainihin taimakawa kansa ko kuma mai hana Allah yi masa wannan azabar ta nitsar da shi da ake yi ba, bai isa ba, ta kansa yake yi. Jama'a, me yasa ya gamu da ainihin addu'a nan take mustajaba? Saboda me? Ya taɓa zarafi da mutunci na annabin Allah madaukakin sarki. Allah ya sauke. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi riko da Allah. Duk wanda ya riko da Allah, duk wanda ya riko da sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi duk wanda ya zo ya ci masa mutunci ko ya ce bari mu tona ma wani asiri, to asirin me bayan Allah ya rufa masa asiri? Kenan duk mai haka da Allah yake yi. Allah ka sa mu gane. Allah ya ci gaba da cewa
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
To dama ka san wani duk wa'azi in dai ayi magana ne da baki ba zai shiga jikinsa ba, sai ya gani aiki. To waɗannan da suka kewaye ƙaruna ko suke ganin abin da yake da shi wani abu ne wanda yake mai ɗorewa, a gabansu abin ya faru, sai suka fara ganin abin mamaki. Bayan ya nitse, ina yake? Babu shi. Ina dukiyar nan tasa? Babu ita. To sai masu hankali ko kuma waɗanda suka ga uwar bari da sun ɗauka cewa ai babu kamansa, don haka koyi da shi ma abin ƙwarai ne. To amma da suka ga abin da Allah ya aikata da shi, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, sai waɗannan da suke buƙatan kasancewa a matsayin nan nasa na dukiya da taƙama da sharholiya da dukiyar ajiya, jiya ne yake wannan abun, yau kuma ga abin da ya faru da shi.
To a jiya suna tunanin cewa ina ma da an ba su abin da aka ba wa Ƙaruna ko irin abin da aka ba wa Ƙaruna. To jiya ta wuce, yau kuma ga abin da ya faru da shi. To shine su waɗannan da suka yi burin jiya ina ma da sun kasance wato ainihin tare da Ƙaruna, ko kuma an ba su irin abin da aka ba wa Ƙaruna, ya na suna cewa ba'aduhum li ba'din, sashen su yana faɗa wa sashe, wai ka annallaha yafsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru. Abun yana ba su mamaki, cikin al'ajabi suke cewa wato ainihin wai ka annallaha, ai Allah maɗaukakin sarki, laisa kama ƙala, wato ba kamar yadda suke, kamar yadda Ƙaruna yake faɗi cewa shi ɗin nan an bashi wannan ainihin wato dukiya ne saboda wani ilimi na musamman da ke gare shi ba. A'a, ai a sai ba haka ba ne. Yanzu sun fara ganowa ai Allah ne yafsutur rizqa, wanda yake shimfida arziki, yake yalwata arziki na dukiya, na kuɗi, da lafiya, da duk abin da ɗan adam yake da buƙata, gawa liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so ya bashi, ai alaman ya sha'u, akan wanda Allah ya ga daman ya samu. Kana raina ainihin wato sana'a, da sana'a kaza fa sai ka ji an cewa ne ya zama biloniya. Wa ke bayarwa? Allah. To a sai shi yake bayarwa, ba dabara ba, ba tunanin Ƙaruna ba, ba tunanin da yake cewa wata fahimta ce tasa da yake da ita wanda babu wanda yake da ita sai shi, shi yasa Allah ya bashi dukiyar nan ba. Allah yana bayarwa ne min ibadihi, a cikin bayinsa. Wa yaqdiru, kuma Allah shi yake ainihin takaitawa, ma'ana yake kuntata ma wasu arzikinsu, wani a bashi da yawa, wani a bashi kaɗan. Wake wannan ɗabi'a, wake wannan aiki? Allah shi kaɗai. Sai suka ɗora faɗin cewa laula an manna Allahu alaina, wallahi ba don Allah ya mana baiwa ba. Wato ma'ana da ya ba mu abin da muka yi burin ya ba mu ɗin nan, a sai rashin ba mu ma baiwa ne gare mu, a sai tsayuwa akan matsayinmu da yadda muka tsinci kanmu arziki ne gare mu. Ku duba ‘yan uwa musulmi, wannan karantarwa ce ta musamman. Ma'ana in ka ganka da lafiya, ka ganka da wadatar zuci, ka ganka da rufin asiri, to karkarin ka daga ido kana hangen dukiyar wani. Wani kai baka sani ba, dukiyar kawai kake gani, wallahi ka fi shi kwanciyar hankali, ka fi shi samun natsuwa. Sai suka ce kai, ai ba don baiwar da Allah ya yi mana, ya takaita mana abin da ya ba mu muka haƙura da shi ba, la kusifa ko la kasafa bina, ai mu ma da yadda aka shafe ƙasa da shi ɗin nan ya nitse a cikin ƙasa, mu ma da ta faru da mu, mu ma da muna daga cikin waɗanda za a nitsar da su a cikin ƙasa. Saboda me? Saboda mu ma an ba mu abin da aka bashi. Kenan yanzu sun gano cewa matsayin da Allah ya ba su shine ni'ima a gare su. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa wai ka annahu, wato ma'ana cewa lallai da al'amari yake, la yuflihul kafirun, har abada kafirai ba sa samun rabo, ma'ana ba sa rabauta, ba sa cin nasara min azabillahi, daga azabar Allah, ba sa kauce mata. Duk yadda yake da dukiyar ko da matsayin, in Allah ya kaddara kafiri ne wanda zai shiga wutar Allah, to sai ya shige ta. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
To sai Allah ya kawo bayani wanda za mu gamsu da shi kuma mu samu natsuwa, don duk abin da ya halakar da waɗancan mu ma kada mu yi, don gidanmu ba ɗaya da su ba. Allah ce tilkar darul akhira, wancan gidan na lahira da kuke ji, wato gidan aljanna da ake cewa akwai abubuwa da yawa a ciki wanda ido bai taɓa gani ba, sannan mutum bai taɓa jin labarinsa ba, zuciya ba ta taɓa leƙowa ta gano cewa ga iyakacin ni'imar da ke gidan aljanna ba. To kai abokin zance wadda kake bin dokokin Allah da manzon Allah, wadda aka yi maka tattalin wancan gida, to Allah yana gaya maka cewa ai wancan gidan ta aljanna Allah ka ba mu, naj'aluha ay nu'tiha, muna ba da ta ne Lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Muna ba da aljanna ne, inji Allah, ga waɗannan da ba sa nufin girman kai da ainihin wato takabburanci da gadara da alfahari fil ardi, a bayan ƙasa, bil mali, saboda Allah ya ba su dukiya. Ba sa wannan, ko Allah ya ba su mulki, ko Allah ya ba su wata shahara ko wata ɗaukaka, ba sa bugun gaba da alfahari da gadara da wulaƙanta wanda Allah bai ba shi ba. Ba sa wannan. Wala fasada, kuma ba sa ainihin wato tafiya da barna a cikin ƙasa. Ba sa ainihin duk abin da Allah ya hana suna ƙoƙarin dainawa, ko da suna da damar. Wani Allah ya ba shi dama, duk abin da ake na zunubi zai iya aikatawa ba tare ma da an sani, sai zai tsakanin shi da Allah. Amma ya ji tsoron Allah ya kame, bai aikata ba, kuma baya son ya aikata. To irinsu ne aka yi musu tana da gidan aljanna. Allah ka sa muna daga cikinsu. Wal aqibatu, ta ƙarshe, wato ma'ana gidan ƙarshe, wace gida? Aljannan nan dai. Allah ce lil muttaqin, wato ainihin ana ba da ta ne ga waɗanda suka tsare dokokin Allah, masu jin tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Allah ka nufe mu da kasancewa cikin masu jin tsoronka. Wancan gida da ka tanada, Allah ka sa namu ne. Kai, insha Allah namu ne, duk za mu shiga da yardar Allah. Allah ka sa mu dace. Kuma na gaya mana cewa mu fa NDE ne, direct entry ko? Ba sai an bi nan an bi can ba, a je a dan ƙona ka na shekara biliyan kaza ko dubu kaza. In Allah da ba za a yi mana wannan ba. Kai tsaye za mu shige ta da izinin Allah, da mu da iyayenmu da iyalanmu da zuriyarmu da haulanmu da dukkan mutanen kirki cikin musulmi. Allah ka ba mu ya Allah. Allah ya ci gaba da cewa:
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
To sai Allah ya gaya mana aikin da za mu yi mu gaji wancan gidan na aljanna, ya ba mu wancan gidan da rahamarsa. Allah ya ce, man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki. ‘Yan uwa musulmi, man ja'a bil hasanati ba wai wanda ya kyakkyawan aiki ba, ya katse aikin bai dire ba, ma'ana ya faro sai ya tsaya a hanya. Ma'ana gashi mutumin kirki, gashi da aikin kirki, amma da ya zo ƙarshen rayuwarsa sai canza aikinsa, ya mutu akan aikin banza, bai kasance wanda ya je wa Allah da kyakkyawan aiki ba. Amma ana nufin man ja'a bil hasanati, wanda ya faro ko da ƙarshen rayuwarsa kenan da ba mutumin kirki ba ne, yayi abun ƙwarai, ya cika abu akan abun ƙwarai, ya je wa Allah da abun ƙwarai, shi ake magana a kansa. Inda mutum zai kasance ya rayu cikin kafirci, shekaransa 100 a duniya, bai musulunci ba, sai da ya zo barin duniyar bai wuce kwanaki ba, ko bai wuce ainihin shekara ba, sai ya shiga musulunci, ya cika a musulunci, to wannan shi ya zo wa Allah da kyakkyawan abu. Allah ka sa mu dace. Kuma ko da mutum ya rayu a musuluncin shekara nawa yayi a raye, Allah bai taɓar da shi ba, shedan bai galaba a kansa ba, yana kan musuluncin har ya mutu akan musuluncin da imani, to shine man ja'a bil hasanati. Allah ka sa muna daga cikin su.
Amin.
Allah ya ce wanda ya zo da kyakkyawan al'amari, kyakkyawan aiki, bila ilaha illallah mukhlisan biha, wanda ya zo wa Allah da kyakkyawan aiki shine la ilaha illallah, yana tsaye akan tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana mai tsarkake ta. Ma'ana koda yayi ta ya canza, to ba a lissafi da shi. Yayi ta din ya kuma cika a kanta, Allah ka sa muna daga cikin su. Fala hoto na gare shi khairun minha, mafi alkhairin abin da ya zo da shi. Ah, to jama'a, ai ba yawan aiki ne ke sa mutum ya samu rahamar Allah ba. Yayi aikin, ya bi dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye haƙoƙin Allah. To ganin abin da yayi sai Allah ya tausaya masa, ya cika masa da rahamarsa, sai a bashi gidan aljanna. Shikenan. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Sai a to da Allah, kai da aka baka aljanna, shekarun da kai a duniya, duk aikin da kake yi, ai kai ma an yi maka.
Kuma an maka fiye da abin da kai kake yi. Allah ya baka ji, ka isa ka biya kuɗin jinka? Allah ya baka gani, ka isa ka biya kuɗin ganinka? Allah ya baka ƙwaƙwalwa mai tunani, ka isa ka biya wannan hankalin naka? Kai gaɓaɓuwanka ko da faratinka ne, ni'ima ce gare ka, baka isa duk rayuwarka aikin da kake yi ka biya kuɗin farcenka ba. To sai aka ɗauki aljanna gaba ɗaya aka baka. Kana nufin dan aikinka ne? Wallahi da rahama ce daga Allah. Allah ka lullaɓe mu da rahamarka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk abin da kai, abin da za a baka yafi abin da kai ba mahaɗi. Rahama ce ta Allah. Allah ya ce falahu minha khairun, ma'ana ya duk wanda ya je da wannan kyakkyawan aiki yana da ainihin a gare ta mafi alkhairi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya niyya sai aikata kyakkyawan aiki bai aikata ba, za a rubuta mishi lada. Wanda ya niyya zai aikata mummunan aiki shi ma bai aikata ba, za a rubuta mishi lada. Amma wanda ya niyya zai aikata kyakkyawan aiki kuma yayi kyakkyawan aikin, za a ba shi lada, sannan za a ba shi lada 10, za a ninka zuwa lada 70. In na daga addini ne za a ninka zuwa 700, ila adu'afin katira, zuwa ga ninkin da ba wanda ya san yawansa sai Allah shi kadai. Amma wanda ya zunubi kuma yayi niyya zai yi kuma ya aikata zunubin, to shi ba za a ba shi zunubi 10 ba ko 70 ba ko zunubi 700 ba, zunubi ɗaya za a rubuta masa. Don Allah, in banda Allah, wa yake da irin wannan rahama? Allah ka ba mu rahamarka. Allah ce wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ko duk ya zo da mummunan aiki a lahira shine shirka da Allah, fala yujza allazina amilu as-sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. To su waɗanda suka yi mummunan aikin nan suka cika a kai, to ba a saka ma waɗanda suka yi mummunan aiki irin abin da suka aikata na shirka illa ma kanu bi ya'malun, sai dai abin da kwatankwacin abin da suka zama suna aikatawa. Wanda ya mutu kan da shirka, to shi ma ya san ba zai samu rahamar Allah ba, wuta za shi. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi ta ainihin tattalin imani. Imani ya fi kayan ƙarau tsada, don haka ai ta kiyayewa kar ai asarar imani. Mutum ya faro na ƙwarai ya ƙare ba na ƙwarai ba. Allah ka tsare mu. Duk yadda ake ciki, duk rintsi, kai ta roƙon Allah. Ba wai dabarar mutum ba ne ke sa ya cika da imani din, taimakon Allah ne, amma fa da aikin ƙwarai. Ba mutum zai shantake ba kawai, wai sai ya ce sai yayi kusan mutuwa ya gyara ya zama mutumin kirki. To shin ana baka labarin lokacin da zaka mutu ne? Babu. Kullun yi ƙoƙarin zamowa cikin mutanen kirki, ka zamo na ƙwarai. Da zarar mutuwar ta zo, tunda ba sallamawa take yi ba, da ta ɗauke ka sai ta abin nan, da ta ɗauke ka sai ya zamo ta ɗauke ka akan kyakkyawar tafarki. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
To wannan sura da muke karatu a cikinta, Suratul Qasas, sura ta 28 a cikin surorin Alkur'ani mai girma, a farkon karatunta mun ce dukkanta makiya ce ko? Ma'ana dukkanta a Makka aka saukar da ita. Sai me? Sai wannan aya da Allah ya karanta yanzu. Innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Allah yake gaya wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ayar ita ce a Madaniya, a Madina aka saukar da ita, ko kuma a ainihin wato bainal Makka wal Madina, inda muka karanta ɗaya daga cikin miƙatin nan guda huɗu ko? To shine Allah yake gaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana, haƙiƙa wanda ya saukar da alqur'ani gare ka, wato ma'ana wanda ya wajabta maka alqur'ani ya zamo shine littafinka, ai nazala alayka Jibrila bil qur'an, wanda ya aiki mala'ika Jibrilu ya saukan maka da alqur'ani shine Allah kenan. Naradduka ila ma'ad, da sannu zai maida ka zuwa ga ainihin makoma. Anan Ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bushara cewa zai ci Makka, zai koma Makka, garinsa ne, mahaifarsa ne, amma aka fitar da shi daga ita. Yana ƙaunarta, yana santa, yana shauƙinta. To Allah sai ya hakurtar da shi, kuma yake ba shi labari mai daɗi cewa zai mai da shi zuwa ga Makka ɗin nan. Wayu ƙalu, ko kuma ana cewa laraduka ila ma'ad, Allah zai mai da kai zuwa ga makoma, ana nufin cewa aljanna. Za a maida ka fiye da inda ma ka baro ɗin. Jama'a, ai rayuwar duniya idan mutum ya mutu da imani, hutu ne gare shi. An daina wahala, an daina ɗawainiya, an tafi matabbata gidan hutu. Allah ka bamu. To a wannan lokaci ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wanda ya saukan mishi da Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki zai maida shi zuwa ga makoma, ko zuwa ga Makka in ka fassara da wannan, ko kuma zuwa aljanna. Allah ka samu dace.
Amin.
Kul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbi ya'lamu man jaa bil huda, hakika ubangiji na Allah shi ya san wanda ya zo da shari'a, ai bit tauhidi wal qur'an, shine da tauhidi da kuma alqur'ani mai girma. Waman huwa, kuma shi ya san wanda fi dalalin mubin, wanda ke cikin bata mabayyaniya, wato ma'ana kafirci wanda yake bayyananne da kuma sabo da kuma sakin hanyar Allah madaukakin sarki. Allah ka kiyaye mu. Dan haka Allah shi ya san mutanen kirki, shi ya san mutanen kirki masu bin annabin alqur'ani, masu bin annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ya san mabarnata, shi ya san masu sabo, ko da sun fake sun yi inda mutane ba sa ganin su, Allah ya san su. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
To anan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun lokacin da aka san shi kafin ya zamo annabi manzo, mutum ne wanda yake mai amana, mutum ne wanda yake tsarkakakke, mutum ne wanda yake mai gaskiya, mutum ne wanda yake ƙarfa. Kuma a wannan lokaci sai ya zamana wasu suna buri kamar su Musailamatul Kazzab, har suna ƙarya bayan an aiko annabi cewa su ma Allah ya musu wahayi, da ma irinsu da masu koyi da su. To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa tunani ko fatan cewa zai ma zama annabi ba. Waye zaɓe shi a matsayin annabi? Allah. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓa, shi ke zaɓen manzanninsa daga cikin annabawa, daga cikin ainihin wato mala'iku da kuma mutane. Duk wanda kaga Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi, to wannan Allah ne ya zaɓe shi. Shi a lokacin kafin ya zama annabin bai san zai zama annabi ba. Kuma babu wata hanya da ake bi a samu wani annabtaka sai wanda Allah ya zaɓa kawai. Ba kamar wanda yake kirkirawa kansa ƙarya ya ce shi waliyi ne ko shi sharifi ne, alhali ba haka bane. Wannan wata kyauta ce, wani baiwa ne, wani zaɓi ne wanda Allah shi kaɗai yake yi cikin bayansa. Don haka Allah yake gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wama kunta, kuma baka kasance ba ya Muhammad, tarju an yulqa ilaykal kitabu, wata ma'ana kana fatan ayi maka wahayin littafi, ma'ana a saukan maka da littafi, baka san wannan ba, baka yi fatan wannan ba, Allah ne ya zaɓe ka. Saboda haka Allah ya ce Allah ya yi haka ne illa rahmatan min rabbika, face jin kai ne, kyauta ne, baiwa ce, rahama ce min rabbika, daga wajen ubangijinka. Saboda haka ba kai ka ce a baka annabci ba, baka ma san za a baka ba, baka yi fatan a baka ba, amma Allah ya zaɓe ka. Saboda haka baka annabcin nan da manzanci ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi ni'ima ce daga Allah, kuma ni'imar ta shafi dukkan talikai gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba a matsayin annabi manzo Face kana ainihin wato rahama ga talikai gaba ɗaya. Duk wanda ya bi hanyarka, aljanna ce makomarsa. Sannan kuma wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu aiko ka baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama face kana ainihin wato bashiran, mai bushara, ma'ana mai ba da labari, mai faranta rai ga duk wanda ya bi ka, mai gargaɗi ga duk wanda ya saba maka. Sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Saboda haka falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ta tsaya akan shi ba ne, shi da Allah ya bashi annabci da manzanci. Dukkan mu al'ummarsa wannan falalar ta shafe mu gaba ɗaya. Sai dai wanda bai gane ba. Wanda bai gane ba shine wanda yake imani da shi. Amma inda zai gane cewa aiko annabi falala ce gare mu, wallahi da ya bar duk abin da yake bi, da ya bar duk wani addini ko duk wani bauta ko riko da wani wanda ba annabin ba, wato ma'ana ba Allah ne ya aiko shi akan kamar yadda ya aiko annabi ba, da duk sun baro waɗancan abubuwan sun dawo sun riƙi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah yake gaya masa kuma har yanzu, wala takunanna zahiran lil kafirin. Dan haka ya annabi, kar ka zamo mai taimakawa ga kafirai bil kufri, da kafirci. Me ake nufi da wannan? Ana nufin cewa kada annabi sallallahu alaihi wasallama ya matsa ko wani abu na sassauci ga wanda bai fahimce shi ba, har shi ya je ya cutar da kansa garin taimakonsa akan ya gano addinin Allah. In Allah bai shirye shi ba, baka iya taimaka masa ya musulunta. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa,
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Dan haka ya kai annabi, Allah yana gaya masa, wala yasuddannaka an ayatin lahi. To kuma kada su karkatar da kai, kada su ainihin juya ka daga ainihin wato ayoyin Allah madaukakin sarki, shine Alqur'ani. Ga abin da Allah ya saukar saboda kwaɗayin su gano su yi imani. Saboda mai annabi yana tausayin bayi, yana tausayin mutanensa, yana tausayin al'ummarsa, yana sha'awar kowa ya samu rahama daga cikin al'ummarsa. To a wannan shine Allah ya ce gaya masa cewa saboda wannan sha'awar ko tausayin, to kuma fa kar su zo wajen isar da sako kuma su karkatar da kai. Allah ya ce ba da iz unzilat ilaika, bayan wato saƙon ya sauko zuwa gare ka, ma'ala Jibrilu ya zo maka da saƙon, wajen isarwa ka isar da saƙon yadda Allah ya ce ka isar da shi. Wada'u ila rabbi, kuma kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, ma'ana zuwa ga kaɗai ta Ubangiji madaukakin sarki shi kadai da littafin Allah, ka karantar da tauhidi, ma'ana ka karantar da yadda duk wanda ya bi karantar wannan zai samu rahamar Allah, zai shiga gidan aljanna. Allah ka samu bi wannan karantarwa.
Amin.
Allah ya ce wala takunanna minal mushrikin, kuma kada ka zam daga cikin mushrikai, ai ma al mushrikina, tare da mushrikai, ala dinihim, akan addinin su, minhum, daga gare su. Kar ka yi haka nan. Ma'ana saboda sha'awar su musulunta, saboda sha'awar kana tsoratar musu fadawa cikin azabar Allah, to kar ka zamo tare da su cikin aikin su na addini. Allah shi ne makaɗaici, ba a adashen addini. Ma'ana yau saboda sassauci a ce aiwa ne shi izala tasa daban ce, shi ba ɗan zafi ba ne. A'a, saboda me? Saboda yana ƙoƙarin halatta haram. Karka yadda da wannan. Duk yadda za a yi a same ka kyam akan aƙida, wallahi shi ne gatanmu. Allah ka tsare mana aƙidanmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya ce,
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون.
Allahu akbar. Allah ya ce har yanzu, wala tad'u ma Allahi ilahan akhara, kuma kada ka kira wani abin bauta daban tare da Allah madaukakin sarki. Ai la ta'bud min dunillahi ahadan, kada ka bautata wa wani koma bayan Allah. Allah kadai ake ma bauta. Wala tad'ul khalq, kada ka kira ainihin wata halitta Saboda me? Zuwa ga ainihin kaɗaituwar Allah madaukakin sarki. Ka tsayu akan wannan kira ta la ilaha illallah, kar ka bauɗe a kanta. Allah ka samu dace. La ilaha illa huwa. Yadda sha'ani yake shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wahadahu, shi kadai yake cikin sunayensa, wahadahu, shi kadai yake cikin sifofinsa, wahadahu, shi kadai yake cikin zatinsa. Bai da abokin tarayya. La sharika lahu, bai da abokin tarayya, wani kama da shi a cikin sunaye ko sifa ko zati, bai yi kama da Allah ba. Da haka mu tsayu akan bautar Allah shi kadai. Kullu shay'in halikun, duk wani abun da ka sani, ai kullu amalin li ghairihi, li ghairi wajhihi, duk wani aiki da za a yi wanda ba dan neman yadda Allah aka yi shi ba, halikun, halakakke ne. Ai mardudun, ana mayar da wanda ga wanda ya yi shi, ana mayar masa da wannan aikin, an halakar da shi, an tabar da wannan aikin, baya zuwa ga Allah, baya riskar Allah, baya samun Allah, don ba aikin Allah ba ne, kuma ba don Allah aka yi shi ba. Kenan kuma har yanzu ana fassarawa cewa duk wani abun da ka sani a duniya mai gushewa ne, illa wajahahu, sai dai tsarkinsa, sai dai ikonsa, sai dai kaɗaitakarsa shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka babu abin da zai wanzu a bayan ƙasa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ka sani a bayan ƙasa, ka yi tunani halitta ce, sifa ce ta wani, ko tunani ne, duk Allah zai tafiyar da su, babu su. Wa zai tabbata? Waye wanzajje? Alhayyul qayyum, Allah shi kadai. Saboda haka shi ake nufi da bauta, shi ake nufi da ibada, shi ne wanda ya cancanci a nemi taimakonsa shi kadai, Allah kenan. Allah madaukakin sarki ya ce ba abin da zai saura a ban ƙasa, ba abin da zai wanzu, ba abin da zai tabbata sai ikon Allah, sai zatin Allah, sai kaɗaituwar Allah, sai ilimin Allah. Wallahi wannan tauhidi duk wanda ya same shi ya ci ribar duniya. Allah ka ba mu ribar duniya da lahira. Lahul hukmu, kuma hukunci, ay alqail qada bainal khalq, hukunci shari'a tsakanin halittu na ga Allah. Waye isa yayi hukunci tsakanin wanda ya halitta? Sai shi wani halicci shi kadai. Dan haka babu wani wanda zai yi hukunci a ce wannan gashi nan a taron kiyama an riga an gama, na wuta yayi wuta, Allah ka raba mu da wuta, na aljanna mu shiga aljanna insha Allah. Waye sai wannan? Sai Allah. To shi ake kiranka ka bautata masa, shi ake kiranka ka zama kana neman taimakon sa, shi ake kiranka da dogara da shi a kowane lokaci. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake maida ku. Allahu akbar. Ba fa gare shi kuke komawa ba. Don me in aka faɗi haka, wanda ya saba wa Allah ya san gamuwarsu da Allah ba gamuwa ce ta kware ba, zai yadda ya koma? To ko ya ki ko ya so, ga Allah ake mai shi. Insha Allah mu ranar saduwar mu da Allah ranar farin ciki ne, ranar murna ne. Saboda me? Saboda za mu ga gidan da aka yi mana tattali. Allah ka ba mu gidan aljanna. Ɗan uwa musulmi, sura ta zo ƙarshe, kuma ta zo da ainihin manya-manyan wa'azozi na tauhidi masu nauyi. Allah ka ba mu ikon aiki da su. Saboda haka mun zo ƙarshen wannan sura ta Suratul Qasas mai aya 88. Allah muna roƙonka, abinda muka karanta a ciki na daidai Allah ka ba mu ladansa. Allah muna roƙonka, tuɓa-tuɓan da muka yi, kurakuran da muka yi, da duk abin da muka yi na rashin ilimi da gazawa, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana. Kuma sai daidai da cewa yau ne ranar rufe wannan karatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah muna roƙonka ka sa Alƙur'ani ya jagorance mu zuwa gidan aljanna. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, duk wanda zai zo ya ɗora zai tashi a sabuwar sura, Suratul Ankabut insha Allah. Allah ka sada mu da alkhairi, Allah ka hada mu cikin ladan baki ɗaya. Ɗan uwa musulmi, kun ga komai ya farko zai zo ƙarshe. An fara wannan karatu bara, mun fara da Suratul Mu'minun ko? Bayan an kare Suratul Mu'minun aka shiga cikin Suratul Nur. Bayan Suratul Nur aka yi Suratul Furqan. Surori guda uku ko? Aka yi su aka kare. Bana kuma Allah ya kaddara aka dawo Aka fara da suratul Shu'ara. Bayan an kare da ita aka shiga suratul Naml ko? Aka kare, sannan gashi an shiga a suratul Qasas, ita ma an kare ta. Bara uku, bana ma uku. Ya Allah, ka yi wa rayuwar mu albarka. Allah, ƙara wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ƙara mana ƙaunan juna da yi don Allah. Ya Allah, ka tsarkake mana niyyar mu. Ya Allah, yadda muka ga bara ka nuna mana bana, baɗi ma Allah ka nuna mana muna masu imani. Duk inda muka tsinci kawunanmu, ya ƴan uwa musulmi, mu yi aiki don Allah, mu tsarkake niyyarmu, mu yarda da abokan aikinmu, mu yi haƙuri da junanmu, sannan mu zama masu yafiya. Allah ka yafe mana. Duk wanda ya sifanta da sifar Allah ta yafiya, shi ma Allah zai yafe masa. Allah ka yafe mana don girman zatinka. Kuma mu sani cewa wallahi yadda muke gani muke haɗuwa muke ƙaunar junanmu ake karatun Alƙur'anin nan, to wannan sifa ce da ke nuna maka cewa lallai wato wannan al'umma tana koyi da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na farko. Na farko dalili shine yadda ake darasin Alƙur'ani a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to duniya ta ci gaba yau da gobe, yau da gobe, Annabi da sahabbansa ba sa duniya, wanda suka biyo su ba sa duniya, wanda suka biyo waɗanda suka biyo su ba sa duniya, har aka zo inda muke a yanzu. To inda wannan al'umma wacce take riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, take sha'awar littafin Allah, take koyon karatunsa, suke darasinsa a tsakaninsu, da sun rayu a zamanin Annabi, da su ne a majalisa a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah, wannan baiwa ce ko ba baiwa ba? Baiwa ce wadda ba kowa Allah yake bashi ba sai zababbe. Kuɗi ko wayo ko dabara ko gado ba sa bawa mutum. Ya Allah, ka yi mana kyauta da addini, muna godiya. Allah ka tsare mana addininmu, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Gaskiyar magana, babu abin da za mu yi wa juna illa mu ƙara farin ciki tsakaninmu da junanmu, kuma mu ƙara ainihin godiya wa Allah da ya ba mu wannan ƙauna da ke tsakaninmu, kuma ƙaunar albarkacin Alkur'ani. Ba abin da ya fi wannan. Duk wani haɗin kai, duk wata ƙauna, duk wani zumunci, in dai ba don Allah ba ne, ragagge ne, watsatse ne, kuma ba akan gaskiya ake yin sa ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ahlul Qur'an, mu mutanen Alqur'ani, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna da darajoji, muna da ainihin mukamai, muna da falala iri daban-daban, muna da baiwa iri daban-daban da Allah ya yi mana sanadiyar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka duk wanda ya gan shi a ƙarƙashin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Godiya ba ta fatar baki ba kawai, aikinmu ya zamana muna godewa, ɗabi'ar mu ta zamana akwai alama ta godiya a cikinta. Allah, muna roƙonka albarkacin wannan littafi naka, ya Allah, dukkan bukatunmu na alkhairi duniya da lahira kafi mu sani, Allah ka biya mana. Allah ka ji kan malumanmu a wannan gari na Yola. Muna addu'a ma waɗanda suka fara yi wa addini hidima a ƙarƙashin wannan ƙungiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kan shugaba Alhaji Sabo, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana gidan aljanna. Na kwana-kwanan nan akwai irin su Malam Ibrahim Dangana ɗan agaji, kwamanda, Allah ya gafarta masa, Allah ka yafe masa. Allah, duk wanda muke iya tunawa da ma wanda ba ma iya tunawa, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Ya Allah, don girman zatinka, mu da muke raye ake faɗi tashi da mu don addini ya ci gaba, ba don duniya ba, ba don riya ba, ba don neman suna ba, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka raye gidajenmu. Ya Allah, ka sa Alƙur'ani ya mana jagora zuwa gidan aljanna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah, duk abin da muka yi wanda muka yi muwafaka a cikin karatun nan tun daga bara zuwa yau, ya Allah ka haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Hatta matan da suke ba da gudunmawa wajen dafa wa iyaye, wato mazajensu da iyalansu abinci, Allah ka haɗa mu da su cikin ladan gaba ɗaya. Duk wanda yake ba da gudunmawa ko yake sha'awa ko yake saurara ko yake da duk wani abin da yake ganin iyakacin abin da zai kenan wa Alƙur'ani, ya Allah ka sa Alƙur'ani ya masa jagora zuwa gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka dukkan matsaloli da fitintunu da talauci da ciwo da ainihin damuwa, Allah ka raba mu da su. Allah, muna roƙonka, ka san buƙatunmu fiye da mu, don mu bayi ne a gare ka. Haihuwa ne, arziki ne, wadata ne, lafiya ne, ci gaba ne, buɗi ne na alkhairi, Samun rahama ne, Allah shi ne babba, Allah ka yi mana. Da sauran dukkan bukatu Allah ka ba mu ya Allah. Allah ka shiri zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. ‘Ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da haulanmu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah ka ji kan iyayenmu, ya Allah ka ji kan malumanmu, Allah ka ji kan magabatanmu a kowane mataki suke ya Allah, mazansu da matansu. To anan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sai kuma ainihin jawabai wanda yake na rufewa wa dabbobi ne ranar jawaban da sauransu. Yau dai an kawo ƙarshen tafsirin na karatu, muna fata Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Allah ka sa ƙarshen mu tafi farkon mu kyau. Allah ka sa ƙarshen mu ya kasance kyakkyawan ƙarshe ne, ran da za mu koma gare ka muna murna, masoya da ƴan uwa da iyali suna bakin cikin rabuwa da mu. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna firdausi. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai ya nuna mana wannan rana kuma ya kawo daidai wannan lokaci wanda aka tsaida karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma kuma yadda malam ya gabatar. Ga shi a kwana tashi kamar jiya ne aka buɗe tafsirin aka fara karatu, ga shi har Allah ya kawo mu yau an tsaida karatu, gobe kuma in Allah ya kai mu za a zo a rufe. Saboda haka wannan darasi da malam ya karantar da mu, na san akwai ayoyi wanda malam ya karanta ya yi bayanai sun shiga jikin mu ƙwarai da gaske. Da mu ƙara jin tsoron Allah, mu tsare dokokin Allah, ƙara gyara da inganta aƙidar mu, da kuma koyi da manya-manyan maluma magabata, maluman sunna, da kuma gyara abubuwan da ya shafi halayenmu, ɗabi'o'inmu na cikin gida da na waje, da kuma mu gyara ibadodinmu wanda duk suna cikin karatun da malam ya mana. Muna fata Allah ya ba mu ikon yin aiki da su. Kuma malam muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. A wasu sun rubuto takardu ta neman addu'a, akwai wanda yake akwai aure a gabansa, zai yi aure, yana sa shi a cikin addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa ya yi dace kuma Allah ya sa albarka. Sa'annan akwai marasa lafiya wanda duk malam ya haɗa su a cikin addu'a. Da muna fata Allah ya amsa mana baki ɗaya. Yan uwa musulmai, kamar yadda aka sanar, gobe insha Allah ƙarfe 4 bayan sallar asar za mu haɗu a wannan masallaci, wayanda suke kusa da nesa da ma sauran wuraren da ake gabatar da tafsirai na yamma duka an rufe su yau, za a zo a haɗu gobe a wannan masallaci insha Allah don rufe wannan tafsiri. Kuma alhamdulillah akwai manya-manyan baƙi, shugabanni, jagorori, iyayen ƙasa za su halarci wannan rufe tafsiri Allah ya kai mu gobe. Muna fata Allah ya kai mu kuma Allah ya nuna mana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa a haɗu a kammala komai cikin nasara. Kuma alhamdulillah shi shugaban malamai na jiha shi ma zai rufe tafsiri yau, wanda gobe insha Allah zai dawo kamar yadda Allah ya sa ya tafi, to kuma Allah ya sa zai dawo, Allah ya dawo da shi lafiya. Malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, musamman ma ga shi mai girma dan kare Adamawa, hakimin Fela, wanda inda yana gari to da shi ake wannan aiki ba gajiyawa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Allah ya tsare matsayi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara albarka cikin zuri'a da kuma shugabanninmu na ƙungiya, musamman shugaban gudanarwa, shugaban agaji da mataimakansu, da kwamitoci na tafsiri da na matasa da kuma na likitoci wanda duk sun ba da gudunmawa a wannan aiki, ga na midiya daɗin daɗawa masu yaɗa wannan alheri duk duniya gaba ɗaya. Da muna addu'a Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya sa in an tashi a koma gida lafiya. Kuma wannan ƙasa ta mu, kamar yadda malam ya ta sawa cikin addu'a, da wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya jiyar da mu abin da zai kwantar mana da hankalinmu, Allah ya tsare mu daga dukkan abin da zai kawo mana tashin hankali a wannan jiha.
Amin. Amin. Amin.
Wanda suke ƙoƙarin jefa wannan jiha cikin damuwa Da musiba don abin da ya shafi rayuwar duniya ko don neman wani matsayi, to kar Allah ya ba su nasara.
Amin.
Kar Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya wargaza aniyarsu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Abin da aka yi daidai, Allah ya tabbatar da shi.
Amin.
Abin da kuma na kuskure ne, Allah ya ba da ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Shi kansa ma Salim, Allah ya ba shi lafiya. Amin. Insha Allah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin ya rabbal
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا عزيز يا جبار يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف zuwa Sabur. Allah, muna tawassuli da wannan kyawun suna naka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka tseratar da mu da zuriyarmu da aurenmu da danginmu da sarakunanmu baki ɗaya daga shiga wuta. Allah ka nesanta mu da aikin shiga wuta. Yadda muka haɗu a nan, Allah, kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ka datar da mu da wannan dare ta Lailatul Qadr, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan watan mai albarka. Allah, muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya, Allah ka haske kabarinsa, da shi da malamin sa na tauhidi. Allah, muna roƙonka ka gafarta musu kurakuransu. Allah, muna roƙonka khalifa malam na farko, Allah ka masa gudunmawa da shi da mataimakansa, shugaban gudanarwa, shugaban agaji. Allah, muna roƙonka ka musu taimako. Jagoranci da suke mana, Ubangiji Allah ka ɗora su akan daidai. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ka ƙara mana zaman lafiya. Malam da yake gabatar mana tafsiri a nan, Allah ka saka masa da alkhairi. Kwamitin wannan tafsiri da kwamitin marayu da dukkanin wasu kwamitoci na addini, Ubangiji Allah ka musu sakayya da alkhairi ya Allah. Allah, muna roƙonka malama da aka tura tafsiri jihohi daban-daban da ƙasashe daban-daban, Allah ka tasirantar da abin da suka karantar. Allah, muna roƙonka ka dawo da kowa gida lafiya. Allah, muna roƙonka malaman da suka karantar da mu suka mana tarbiyya da iyayenmu da suka karantar da mu suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu su baki ɗaya, ka ba mu ikon ba wa ‘ya'yanmu tarbiyya irin wanda aka ba mu. Allah, muna roƙonka ka ji ƙan limamin wannan masallaci Malam Musa, ka ji ƙan na'ibinsa. Allah, muna roƙonka da wa'inda aka ambata da wa'inda ba a ambata ba, duk wanda suka ɗauki kalmar Allah, Allah ka ji ƙansu ka gafarta musu ya Allah. Ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Shi Malam Salisu, sakataren majalisar malamai, Allah ka ƙara masa lafiya. Allah, muna roƙonka wannan ciwo da yake fama da shi, Allah ka yafe masa, ka sa kafara ne. Allah, muna roƙonka akwai wasu mata guda biyu da ke ta ambatawa, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, ka yaye musu wannan damuwa da suke ciki. Allah, muna roƙonka akwai yaro Makalin, Allah ka ba shi lafiya. Akwai masu son aurarwa, akwai wanda suke da buƙatar aure din kansu, Ubangiji Allah muna roƙonka ka yassare wa kowa. Allah ka ba kowa yadda zai yi, Allah ka aurar da su lafiya. Allah, muna roƙonka wanda suke da ainihin buƙata ta aure daga cikin mata, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Mazan mu Allah ka haɗa su da mata na gari. Allah, muna roƙonka wannan zaɓe da yake gudana a wannan jiha, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka zaunar da wannan jiha lafiya ya Allah. Allah ka samu da alkhairi. Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka Musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka tsare mu da yin aiki haba'an mansura, ka tsare mu da yin aikin addini don a yaba mana ya Allah. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu ya Allah. Ko bayan rayuwar mu Allah ka hana 'ya'yan mu lalacewa, ka shirye mu, ka shirye ƙannen mu, ka shirye zuriyar mu baki ɗaya, ka shirya mana matasa ya Allah. Allah ka shirye su, ka ganar da su ya Allah. Wanda suka kauce, Ubangiji Allah ka dawo da su kan hanya. Allah ka sa muna daga cikin bayin wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ka wadata da mu ambata ɗaya bayan ɗaya. Kai ka halicce mu, ka fi mu sanin bukatun kowa. Allah, duk wanda yake wurin nan da wajen masallaci, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Mata da suke zuwa sauraron wannan tafsiri, Allah muna roƙonka ka musu sakayya da alkhairi, ka kai musu arziki har ɗakunan mazajen su ya Allah, ka musu albarka, ka wa abin da suka haifa albarka. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah muna roƙonka ka ƙara musu ainihin haƙuri. Allah muna roƙonka wannan ayyuka da suke ta gabatarwa a wannan wata na girke-girke da duk sauran wasu ayyuka, Ubangiji Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah muna roƙonka ka saka musu da gidan aljanna. Wanda suke da 'ya'ya mata, Allah ka aurar da su, ka haɗa su da mazaje na gari. Wanda suke da 'ya'ya maza, Allah in sun tashi auren ka haɗa su da mata na gari. Zawarawa, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai ya Allah. Allah muna roƙonka yadda muka haɗu a nan, Allah ka sa mu yi irin wannan aiki a gidan aljanna. Allah kar ka bari mu yi aikin addini don a yaba mana. Allah ka tsare mu da riya, ka tsare mu da aiki haba'an mansura, ka tsare mu da hasada da gaba da ƙiƙi juna da dukkan wani munafurce munafurce. Allah ka tsare mu ya Allah. Karanta Fatiha, kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Midiya da suke ɗaukar wannan aiki, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu sakayya da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Wannan alkhairi da suke watsawa a duniya, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, ka ɗayyaba zuriyarsu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.